Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP kenan, Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya iso mazaɓarsa domin kada ƙuri'a a wannan zaɓe na shekarar 2023 daga nan jihar Kano. To kamar yadda kuke gani, ana matakin tantance Kwankwaso. To wataƙila saboda yanayi na ita na'urar BVAS, ga dukkan alamu a ta ƙi tantance katin Kwankwaso.
An ɗebo wasu mutanen an dawo da su nan. Nan 020, can 05. Amma wasu mutanen
Haka suke ta yi. Can nan 05 nan an dawo.
Rubuta namba.
Eh.
Rubuta namba.
Eh.
Lambar katin su.
Okay. Rubuta lambar katin.
In mace wasu ta zaga.
Sa serial number. Ina serial number za ku sa?
A baya.
Amma ka gane matsalar da ake samu, ni ma daga can nake tun da can ma mun duba tun da can mun duba, mun duba ba ta nuna mana ba. Ka gani ai yanzu an sassa su ma. To je mu je can ne. Wannan rainin wayo ne.
Ga dukkan alamu ƙuri'ar shi Kwankwaso ba ta cikin wannan wato rukuni. Yanzu kuma za a matsa ga ɗaya wato ɓangaren domin lalubo ƙuri'arsa.
Masu bibiyar mu, saboda yanayi na cunkoson jama'a, wato cikin wannan aji, akwatin da ƙuri'ar shi Rabi'u Kwankwaso take ciki a yaƙi. Da fari dai an shiga akwatin da aka lalubi ƙuri'ar tasa kuma ba a ganta ba, wanda daga baya aka kai ta cikin.
Allah ya yawa, Allah ya yawa,
To a ƙarshe dai masu bibiyar mu a wannan shafi na DW Hausa, mun samu shigowa cikin wannan aji da ƙuri'ar Rabi'u Kwankwaso.
Wannan ba dole a haƙuri.
Ke biyu kenan.
Dole ka ƙyale mu bi abin da muke.
Mu je, mu je. Baba, ka yi haƙuri don Allah.
To, ina godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, ranar da take 25 ga watan biyu, shekara ta 2023. Ranar da na zo na jefa ƙuri'a da ni da iyalina a wannan mazaɓa ta mu ta Kwankwaso. Saboda haka ina kira ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa da kowa ya yi ƙoƙari ya je ya yi zaɓe, kuma ya zaɓi mutum na gari wanda zai iya yin wannan aiki.
To, ƙaramin da wani irin jin hankali?
Eh?
Wani irin jin hankali za ka akan zaman lafiya?
Wani irin kira ga dukkanin al'umma a duk lafiya, kuma da INEC da shi da jami'an tsaro su yi abin da yake ya dace domin zaman lafiya.
Ranka daɗe, ka samu nasara a wannan takara taka. In baka samu ba, wani mataki za ka
Zan samu ran Allah.
Line, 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 line. To masu bibiyar mu a wannan kafa ta shafin Facebook ta DW Hausa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kaɗa ƙuri'arsa a wannan mazaɓa tasa da ke garinsa na Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobin jihar Kano. Kuma kamar yadda kuka ga, wato yanayin turmutsutsi na al'umma ya hana ba da dama mai kyau wanda za a iya ji daga gare shi game da tsammaninsa na wannan zaɓe da yake wakana a yau 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2023 da muke ciki. To a gabar da 'yan jarida suka yi cirko-cirko domin samun tattaunawa da shi ɗan takarar shugaban ƙasar na NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma magoya bayansa da ke wato cincirin da haɗuwa da shi, a kusan a iya cewa zaɓe a gefe guda ya ci gaba da wakana yadda ya kamata, kamar yadda masu zaɓen suke akan layi kuma suke ci gaba da kaɗa ƙuri'arsu.
To Sanata Rabi'u Kwankwaso dai ya kaɗa ƙuri'arsa a akwatu mai lamba wato 004 a wannan mazaɓa tasa ta garin Kwankwaso, wanda kuma nan ne mahaifarsa. Kuma kasancewarsa ɗaya daga cikin wato 'yan takarar shugaban ƙasa a wannan kakar zaɓe ta 2023, na iya cewa takarar tasa da kuma abokin karawarsa a raguwar jam'iyyu ta sauya salon yadda al'adar zaɓe kan wakana a wannan ƙasa ta Najeriya, wato saɓanin karawar jam'iyyu guda biyu mafiya tasiri. A wannan karin a iya cewa kusan jam'iyyu guda huɗu ne masu tasiri da suka haɗar da jam'iyya mai mulki ta APC, sai jam'iyyar PDP mai adawa da kuma jam'iyyar NNPP wadda shi Kwankwaso ke takara, sai kuma jam'iyyar Labour Party wadda ƙarƙashinta Peter Obi yake takara, wanda lamari ne da a iya cewa ya raba 'yan takarar gida biyu, wato biyu daga cikinsu daga yankin arewaci yayin da biyu suka fito daga yankin kudu. Da kasancewar al'adar siyasa ta Najeriya, kamar yadda masana kan wato faɗa, ta ɗari da abubuwa da akan kira wato sha'ani na tasirin addini, al'ada ko kuma yanki, wanda ta sa an gaza samar da tsayayyen hasashe kan yadda waɗannan ababe kamar yadda suka saba za su tasiri a wannan karo domin fitar da shugaban ƙasa a wannan zaɓe na 2023. Duk da cewar akwai waɗanda ke hasashe zuwa zagaye na biyu, amma kusan a iya cewa lokaci za a barwa ganin yadda za ta kaya. Daga nan shafin Facebook na DW Hausa, sunana Muhammad Bello Dabai, a nan jihar Kano nake kasancewa da ku. To masu bibiyar mu a shafin Facebook na DW Hausa, kun ga yadda ta kasance game da yadda shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaɗa ƙuri'arsa a wannan mazaɓa tasa ta Kwankwaso, a wato akwatin mai lamba 004 da ke ƙaramar hukumar Madobi a nan jihar Kano, wanda kuma da shi ne ya ƙarƙare, sannan ya nufi kuma hanya domin komawa gida. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan shafi na DW Hausa don jin ƙarin bayani game da yadda take kasancewa a ragowar sassa na jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya game da wannan zaɓe na 2023. Muhammad Bello Dabai ke muku sallama a nan.